Muna masa godiya saboda kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a duniya a cikin wannan wata na Rabiul Awwal. Mutane suna tambaya, wai me yasa aka shigar da maulidi, bikin maulidi cikin gwamnatin Najeriya? Akwai dalili. Dalili shine lokacin da muka karɓi mulkin kai wajen 1960, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo Najeriya, ya sadu da Abubakar Tafawa Balewa, ya yi masa murnan samun mulkin kai, ya ce muna muku murna na tafiyar nasara ya bar muku ƙasarku, mulki ya dawo hannunku, ina yi muku murna. Amma ku waɗanda kuke jagororin wannan mulki na Najeriya ku biyu ne, kai Firayim Minista Abubakar Tafawa Balewa kana musulmi, da Dr. Azikiwe wanda shine lamba na biyu a cikin wannan daraja, shi kuma yana Kirista. Alhamdulillah, na ji labarin Dr. Azikiwe yana zuwa coci ran Lahadi. Ina ce kai ma kana zuwa Juma'a ranar Juma'a, mulki ba zai hana ba. Abubakar Tafawa Balewa ce masa lalle ina zuwa Juma'a. Har ma lokacin da Shehu yake mayar min da wannan magana a wani hotel a Makka ana kiransa Funduk Shibra, a nan ya mayar min da wannan magana. Har ya tambaye ne ce idan ya je Bauchi yana zuwa Juma'a? A ce lalle in ya je Bauchi yana zuwa Juma'a. Ya ce masa to, Dr. Azikiwe yana ba Najeriya hutu haihuwan annabinsa Annabi Isa, Kirsimeti kenan. Kai ma ina ce kana ba da hutu a haihuwan annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Tafawa Balewa ya ce masa a'a, amma daga yau na kafa ka shaida kamar yadda bikin haihuwan Annabi Isa yake cikin gwamnatin Najeriya, ni kuma na shigar da bikin aihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin gwamnatin Najeriya. To daga nan ne maulidi ya shigo cikin gwamnatin Najeriya. Da.